So haƙƙinmu ne mu shiga ƙauyuka mu je mu ilmantar da mutane. Kuma taran barazanar da kake gani ta tsaro ai tana da alaƙa da talauci da jahilci. Talaucin addinin da talaucin rayuwa. Da kuma jahilcin addini, jahilcin rayuwa. So mutum ya jahilci Allah, ya jahilci kansa, dole baya tunanin lahira, bai ma santa ba ko ya manta da ita. Komai zai iya yi. So da haka haƙƙinmu ne mu dinga shiga ƙauyuka muna kai tallafi na magunguna, muna kai tallafi na ilimi, muna kai tallafi na aikin musulunci. Domin an ce aikin musulunci ba kawai mu je mu musu wa'azi suna cikin talauci, mai musu wa'azi suna cikin ciwuka, mai musu wa'azi suna cikin jahilci ba san komai ba, kawai mu taho. To kaga nan malamai ana nan cikin birni ana ta karamniya, wani ma yana ma wani raddi, wani yana faɗa da wani, wani yana ma wani hassada, wancan yana wancan. Kamata yayi ya zama kowa ya cikin aikin da'awansa yana da lokaci da zai fita. In wani ba zai fita ba, yana ga a area sa akwai rashin tsaro, ka sa a ɗebo maka su, ka kawo su a zo a yi musu bita, a yi musu daura, a yi wa matansu, a yi wa 'ya'yansu.